To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Majalisar Ministocin Tsaron Isra'ila ta ce ta amince da wasu sabbin matsugunai 19 a gabar yamma da kogin Jordan. Ministan Kuɗi Bezalel Smotrich ya ce an ɗauki matakin ne don hana kafa ƙasar Falasɗin. Adadin matsugunan da aka amince da su cikin shekaru 3 sun kusan 70.
The approvals come just days after the United Nations sets Israeli settlements in
Wakiliyar BBC ta ce matakin na baya-bayan nan ya zo ne bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce faɗaɗa matsugunan Isra'ila a yammacin kogin Jordan ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Tashe-tashen hankula a gaɓar yamma da kogin Jordan sun ƙaru tun da aka fara yaƙin Gaza a watan Oktoban shekara ta 2023. BBC na duba rahotannin da ke cewa mai yiwuwa Amurka ta kama jirgin dakon mai na uku a gabar tekun Venezuela. Idan hakan ta tabbata, zai zama irin wannan aiki na biyu a ƙarshen wannan mako. A farkon makon Shugaba Trump ya bayar da umarnin ƙaƙabawa Venezuela takunkumin hana shigar da mai.
The government of Venezuela has accused the US of theft and kidnapping and of trying.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Venezuela ta zargi Amurka da sata da garkuwa da mutane da kuma ƙoƙarin sace albarkatun ƙasarta. Jami'an Amurka sun ce jirgin na ɗauke ne da man da aka sanya wa takunkumi wanda ake amfani da shi wajen ɗaukar nauyin safarar ƙwayoyi da ayyukan ta'addanci. Shugaban Colombia ya ce sojin ruwa sun kama tan 27 na hodar Iblis a cikin kwanaki biyun da suka gabata tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashe da dama. Gustavo Petro ya ce a wani samame kusa da tsibirin Canary, jami'an 'yan sandan Colombia da na Turai sun kame tan 18 na hodar Iblis tare da kama wasu mutane 20. Ya kuma bayyana aikin kamen a matsayin samame irinsa na farko a tarihi. Shugaba Petro ya ce Colombia da Panama da Australia da Costa Rica da kuma El Salvador sun ƙwace tan 9 na hodar Iblis daga jiragen ruwa da dama a tekun Pacific. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Mai magana da yawun shugaban Najeriya ya ce an sako wasu ɗalibai 130 da wani ɗan bindiga ya garkuwa da su daga makaranta a watan Nuwamba. Suna daga cikin yara sama da 250 da malamai da aka sace a makarantar St. Mary a Papiri da ke jihar Neja. Ɗaya daga cikin satar mutane masu yawa da aka fuskanta a ƙasar. A farkon wannan wata aka kuɓutar da yara 100. Cambodia ta ce sama da mutane 500,000 sun rasa mahallansu sakamakon rikicin iyaka da aka shafe makonni 2 ana fafatawa da makwabciyarta Thailand. Ƙasar ta Thailand ta ce wato dubban mutanenta da ke gefen iyakar sun tsere.
Cambodians have also accused the Thai military of shelling areas on the outskirts
Wakilin BBC ya ce Cambodia ta zargi sojin Thailand da lugudan wuta a yankunan da ke kusa da garin Popite kusa da iyaka. Bangkok bata mayar da martani game da wannan zargi ba. Alƙaluman baya-bayan nan dai sun zo ne gabanin tattaunawar da za a yi ranar Litinin a birnin Kuala Lumpur da nufin lalubo bakin zaren rikicin ta hanyar diflomasiyya. Bangarorin biyu na zargin juna game da rikicin a wannan watan wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.